Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kafin ɗaura masu sauraro, ina masu neman afuwar ku bisa kuskure da aka samu na turo littafi. Maimakon na ɗora 64, ashe sai na ƙara maimaitowa. Ku yi haƙuri, hakan ya faru ne sakamakon busy da na shiga. Kuma ban ma san na yi hakan ba sai da daddare da na zo duba comment tukunna na kula. Abubuwan ne sai haƙuri masu sauraro, sai an dinga yi mana uzuri sakamakon mun koma hutun makaranta. Ga kuma yara su ma sun koma makarantarsu, ga kuma jego. So abin ne ya zama busy wallahi, sai dare ma in kun kula za ku ga na turo littafi. Sakamakon sai dare nake ɗan samun lokaci tukunna na gyara littafin na turo. To kuma jiya gaskiyar ki ne mai sunan mama da kika ce ko baccin la'asar ne. Wannan ba ma na la'asar ba ne, na dare ne. Sakamakon gajiya ta haɗu, to in dare ya yi sai a hankali. Da fatan za a yi mana afuwa. Bayan shekaru 3, abubuwa da yawa sun faru a shekarun da suka gabata, masu daɗi da marasa daɗi. To marasa daɗin dai sun fi yawa. Dama haka duniyar take, yau zaƙi gobe maɗaci. Asiya ta haifi tagwaye twins duk maza, Affan da Adnan. Yaran kamar su ɗaya da mahaifinsu. Adnan ne ya ɗauko kalar fatar ubansa, shi kuma Affan fari ne irin mamansa. Cikin shekara ta ukun Asiya ta samu nasarar kammala karatunta cikin nasara da kwanciyar hankali da kuma jajircewa uba na gari wato Profesa. Ishaq da Ummi sun haifi ‘yarsu mace, suna kiranta da Intisar. Ita kuma Farhana da Hisham ya makale mata wai lalle sai yayi ta biyu da ita. Profesa sai lallaba ta yake ta amince ta aure shi, dan saboda ya tabbatar da cewa Hisham zai riƙe ta da kyau. Ita kuma a tsarin ta san ba ta so ta auri mai mata. To ganin yadda iyayen nata suke ƙauna al'amarin ya sa ta amince da maganar auren. Profesa ya buƙaci Hafiz da ya dawo gida gaba ɗaya, ma'ana ya ajiye aikinsa na can Lagos ɗin, domin gaskiyar magana yana buƙatar sa a kamfanin shi. To shi ma Hafiz ɗin ta ɓangaren sa ya fi buƙatar hakan. Yana dai jin kunyar ya fito ya faɗa wa Mubarak da shi kansa Mr. Ademo ɗin ga manufarsa. Dan gaskiya mutanen sun yi mishi halacci sosai. Mr. Ademo kullum cikin ƙara masa girma yake a ma'aikatar, wanda ya sanadiyar zuwansa ma ya fi shi matsayi da muƙami. Yana ganin idan ya ce musu zai ajiye aiki ya koma gida, hakan kamar ya watsa musu ƙasa a ido ne. Wannan dalilin ya sanya yake rarrashin mahaifin nasa, wanda shi kuma yake sake burkicewa kan lalle sai ya dawo ya ci gaba da aiki a kamfaninsa domin ci gabansu baki ɗaya. Yau watansa 4 da kwana 3 rabonsa da zuwa gida. Gaba ɗaya hankalin shi ya karkata kan iyalinsa. Fargabarsa da ya kada ya je gidan mahaifin nasa ya tayar mishi da hankali, dan ya san halinsa, zai iya cewa ba zai koma gaba ɗaya aikin ba. Duk irin bayani da hujjojin da ya kawo masa bai sa ya gamsu da shi ba. Shi dai kawai ya fi buƙatar ya saki aikinsa da yake ya koma ƙarƙashin kamfanin shi. Shi kuma yana ganin idan ya yi wa masu ƙaunarsa wannan butulcin ba za su ji daɗi ba. Shawara ya yanke wa kansa, don gaskiya yana buƙatar matarsa da 'ya'yansa. Zai je ya ɗauko su gaba ɗaya, shi ya san irin ƙaryar da zai shirya mishi. Ko da ya kira waya sanar da su cewar zai zo, dukkanin suka dinga murna da farin ciki. Shi kanshi Profesa ɗin kasa ɓoye farin cikinsa ya yi. Ya ɗauki alwashi kan cewar idan ya zo, to ba zai taɓa bari ya koma ba, ya dawo kenan. Gaba ɗayan suka je airport domin ɗauko shi. Ko da ya sauko daga jirgi ya gansu reras a jikin mota, wani irin farin ciki ne ya ziyarce shi. Ya dinga washe bakinsa yana kallon su. Su ma suna kallon shi. Asiya kasa ɗauke idonta ta yi a kansa ganin yadda ya sake girma. Nutsuwa gami da kwanciyar hankali a tare da shi. Yana sanye da wani yadi filters blue black. Kanshi babu hula, sumar kanshi ta sha gyara. Ƙafafuwansa sanye da takalmi mai gidan yatsa. Hannunsa na dama ɗaure da agogon fata, ya yi kyau da wani irin kwarjini. Su kansu iyayen nasa sai da suka ji daɗin ganin cikar kamalarsa da nutsuwar shi. Watanni 4 kacal ya yi bai zo ba, amma gaba ɗaya ya canja musu.
Ɗaya bayan ɗaya ya ringa rungume su, kana ya karɓi Affan da ke hannun Momi yana ɓangala mishi dariya. Haka yaran ma kamar sun sani suka rinka dariya. Ya kalli Momi ya ce, "Momi, haka yaran nan suka yi wayo?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ga su nan sun yi wayo." Adnan ya karɓa da ke hannun Profesa, shi ma yaron kamar ya gane shi ya dinga bangala mishi dariya. Hafiz ya cewa yayi a gurin. Farhana ta ce, "Broda, ka manta da 'yar uwarka ko? Wato ka samu su Adnan ka manta da ni." Yana dariya kalle ta ya ce, "Ke duk bana ganin kowa a gurin nan sai mutum biyu, wato Afan da Adnan, dan su na zo garin." Asiya ta buga mishi harara tana zumbura bakinta. Profesa ya ce, "Ka yi ka gama maganar ka, mu mun yi gaba, Asiya ku shige mu tafi." Suka juya suka bi bayan shi zuwa gurin motar. Bin su yayi a baya hannunsa riƙe da twins ɗin nasa sai wasa yake musu. Hafiz ya yi mamakin irin delicious ɗin da aka haɗa mishi. Ya ce, "Gaskiya Momi, ni ɗan gata ne a gurinki. Irin wannan girki kala-kala haka. Na gode Momi na, Ubangiji Allah ya bani ikon kyautata muku." Ta amsa da amin, kana ta ce, "Matarka ma ta yi ƙoƙari sosai. Don wannan lemon da kake ta sha ita ce ta haɗa maka." Ya ɗauki kwaf ɗin lemon da ke gabansa ya kurɓa yana lumshe ido. Ya ce, "Lemon ya yi min daɗi sosai. Allah ya mata albarka." Momi ta amsa da amin. Yana goge bakinsa da tishu ta ce, "My son, don Allah kada ka bijirewa maganar mahaifinka. Duk da ka kawo min hujjarka, ni kuma ina sha'awar ka rabu da mahaifinka lafiya. Dan ya ce idan ka zo to ba za ka koma ba. Idan ya zo maka da maganar ka amsa mishi ka amince, ka ji?" Jim yayi yana nazarin maganar ta kafin ya ce, "To Momi, yanda kuke so haka za a yi. Amma zan dai lallaɓa shi ya bari mu shiga sabuwar shekara. Insha Allahu ni kuma idan na koma zan rubuta a kamfani takardar barin aiki da su, zan kuma sanar musu dalilai na na yin hakan." Ta ce, "To ka yi shawara mai kyau, ka dai yi ƙoƙari ku rabu lafiya da mahaifinka." Ya ce, "Insha Allahu Momi, zan rabu da ku lafiya." Profesa ne ya sauko daga sama yana kallon su. Ganin sun yi shiru da maganar da suke ya ce, "Kuna ta tattauna maganar da ba kwa so in gani ko? Shi yasa kuka yi shiru daga gani na." Momi ta ce, "Daɗina da kai zargi. Wace magana za mu tattauna mu ɓoye maka? Ni bari ma na tashi na baku guri kada a ce na yi laifi." Ya sassauta murya da faɗin, "Koma ki yi zamanki. Ai ke ba kya laifi Rahima. Idan kika tashi kuma waye zai taya ni rarrashinsa? Na fahimci ya fi jin maganar ki akan tawa." Momi ta koma ta zauna tana ɗan murmushi. Profesa ya kalli Hafiz babu wasa a fuskarsa. Ya ce, "To ya maganar mu? Ka san dama na ce maka duk sanda ka zo ba za ka koma ba ko?" Ya ce, "I ƙwarai kuwa, mun yi maganar da kai. Na kuma amince zan rubuta takardar ajiye aiki kamar yadda ka buƙata. Amma ni ma ina so ka yi min alfarma guda." Profesa na farin ciki ya ce, "Wace irin alfarma kake so na yi maka?" Ya ce, "Ina so ka bari sai New Year tukunna. Sannan kuma idan zan koma ina so na koma da iyalaina sai mu dawo tare." Profesa ya shiru yana nazarin maganarsa. Ya ce, "Ka yi alkawari?" Ya ce, "Insha Allah. Kuma ina roƙon Allah ya bani ikon cika alkawarin da na ɗauka." Profesa ya ce, "To babu damuwa. Ai sabuwar shekara kamar yau ne tunda saura wata 5 mu shiga. Za ka iya ɗaukar iyalanka ku je, kai ma ka fi samun kwanciyar hankali." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya a fuskarsa da wadatacciyar walwala. Ya ce, "Na gode Daddy, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana." Profesa ya amsa da amin yana murmushi haɗe da jin daɗin addu'ar da ya mishi. Hafiz yana fitowa daga masallaci ya hau samansa ya dinga kiran wayar Asiya wai ta kawo mishi abinci. Ita kuwa tana sane ta ki zuwa don ta san abin da yake nufi. Ta ji haushi sosai da ya ce wai bai ganta ba. Gaba ɗaya idonsa ya rufe saboda ganin 'ya'yansa. To za ta nuna mishi ta san ciwon kanta. Shi yasa gaba ɗaya ta ki ɗaukar wayarsa. Abinka da mara haƙuri sai ya sako ƙasan ya zauna a cikinsu. Yana sa musu baki cikin hirarsu. Asiya tashi ta bar gurin. Ya bi ta da kallo. Momi na hankalce da shi, dama ta lura tun ɗazu yake satar kallon Asiya. Saboda ta san halin ɗan nata yasa ta tsaya sosai kan Asiya. A lokacin da ta haihu ta gyara ta ciki da waje. Saboda tana jin yarinyar tamkar 'yar cikinta. Shi yasa bata bambanta ta da Farhana ba. Komai in ta yi wa Farhana to haka take yi wa Asiya. Ko kunya ya miƙe ya bi bayan ta saman. Momi da Farhana suka saki baki suna kallon shi.
Girgiza kai kawai Momi ta ci gaba da kallon TV. Motsin ruwan da ya ji a toilet ne ya tabbatar mishi da cewa tana ciki. Kawai sai ya buɗe ya shiga. Tana tsaka da wanka ta ga mutum a kanta. Tsorata ta sosai ta ja da baya ta watsa mishi harara. Soson ya karɓa a hannunta ya tsare ta da idanuwansa. Ji ta wani iri ya ce kawo in taya ki wankan. Me na miki wai kika ki ɗaga wayata? Tura shi ta shiga yi. Ya ce yadda na riƙe ki ɗin nan ko bindiga za a ɗora min a wuyana ba na jin zan iya rabuwa da ke. Ta ce ni ka cika na ƙarasa wanka na. Ta shiga goga mata soso a jikin nata da faɗin ai na gaya miki yi miki zan yi. Ta ce to ai ni na gama. Ya ce to shikenan mu je. Kafin ta ce wani abin ya ɗauke ta tantakar ya buɗe ƙofar banɗakin. Bai dire ta ko ina ba sai kan gadon. Miƙewa ta da sauri za ta riga ƙasa hannunta riƙe. Miƙewa ta da sauri za ta sauka daga gadon. Hannunta ya riƙe yana girgiza mata kansa. Ya ce baby, me raba ni da ke yau sai Allah. Tana jin maganar da ya faɗa hawaye suka fara zubo mata. Shikenan yau kashinta ya bushe. Cikin shagwawa ta ce ni wallahi kunya nake ji kana wani abu da ni a gaban su momi. Kuma fa kada ka manta da cewar har yanzu baka bani kaza amarci na ba, kuma baka yi min lefe ba. Dan haka ni ka rabu da ni tukunna sai ka yi min komai na al'ada. Ya ce baby, ke al'ada ta dama. Idan kayan lefe kike so zan iya siya miki kantin kwari. Idan ya yi miki kaɗan zan haɗa miki da sabon gari. Maganar kuma kaza zan siya amma ba yanzu ba. Dan kaza sai kin cikin ture. Tura shi ta shiga yi tana ƙoƙarin maida dariyar da take son ta kubce mata. Dan shi ma ya shiga dariya yana wallahi tsokana ta kawai kike sanyi. Sai da suka sha shagalin su tukunna suka sako zuwa ƙasan domin wata yunwa da suke ji. Shiru falon babu kowa. Hafiz ya kalli agogo ya ga 11 saura na dare. Girgiza kansa ya ashe sun daɗe a ciki. Kukan Adnan suka ji da sauri suka kalli matattakalar benen. Farhana ce ke sakowa yaron na runguma a kafaɗarta. Kunya ta rufe Asiya sai ta kasa da kanta. Farhana ta ƙaraso ta miƙa mata shi da faɗin gashi nan. Tun ɗazu yake kuka kin san halinsa da shan nono. Gaba ɗaya ya ƙi karɓar madara dole sai nono. Karɓar shi ta da sauri ta sa mishi nono a baki ba ta son kukan da yake yi ya tashi mutanen gidan. Hafiz na ƙoƙarin zama a dining ɗin ya ce shi Afan ɗin ya yi bacci. Farhana na ƙoƙarin barin gun ta ce ai shi babu ruwan shi tun ɗazu ya bacci. Hafiz kafin ya koma Lagos sai da ya sati ɗaya yana zuwa ma'aikatar mahaifin nashi. Alhamdulillah komai na tafiya kan tsari. Kuma har yanzu ma'aikatan da ya sani su ne sai dai ya ga sababbin fuska da alama ba su daɗe da fara aiki ba. Hafiz ya ji daɗin ganin yadda Titi ta samu ta nutsu. Nan suka yi gaisuwar mutunci ita da shi tamkar wani abun bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Titi kunyar haɗa ido take da shi. Shi ma ya fahimci hakan daga gare ta. Titi kafin ta fita daga ofis ɗin sai da ta shaida mishi cewar ta samu mijin aure. Dan har sun tsayar da magana a tsakaninsu. Hafiz ya ji daɗi sosai kuma ya taya ta murna da farin ciki. Hafiz sai da ya hutun sati ɗaya a gida kafin ya koma gurin aikinsa. Sai da ya gwangwaje sosai da amaryarsa. Dan kafin su tafi sai da ta sa rigima wai lalle sai ya yi mata lefe dan ba za ta bi shi ba ta da sababbin kaya ba. Haka ya dinga ɗaukar ta mota yana zuwa yana jibgo mata kayan sawa da na kwalliya. Momi da Farhana sai kallon ikon Allah suke. Asiya sai da ta cika akwatuna shida sababbin kaya na Hausa da na Bature. Tana so idan sun je ita ma ta burge shi kuma ta dinga yi mishi kwalliya iri-iri. Ai kuwa haka ta dinga rikita shi da kwalliyarta musamman ta ƙananan kaya. Wata rana an ya je wajen aiki ya sulalewa yake dawo gurin Asiya su sha soyayyarsu. Watan su uku a Legas ranar wata Lahadi babu aiki suka shirya gaba ɗayansu. Hafiz da iyalansa, Mubarak ma da nashi iyalan suka nufi gurin shaƙatawa. Tsakanin Asiya da Firdausu matan Mubarak akwai jituwa sosai. Suna zumunci kamar yadda mazajen suke yi. Asiya da Firdausu suna zaune suna hira, Asiya ta hango wani mutum kamar ta san shi. Sai da ya ƙaraso dab da su sannan ta gane wane ne. Gabanta ne ya faɗi ganin Baba Tunde. Ya nufi inda su Hafiz suke. Sai ta ga suna gaisawa da shi har da dariya. Kafin ta ankara ta ga sun jero da shi sun nufo inda suke zaune. Tana jin sanda suka ƙaraso gurin Firdausu na gaishe da Baba Tunde. Ita ta kasa ɗago da kanta. Hafiz ne ya ce madam ku gaisa da Baba Tunde. Broda ɗin oganmu ne Mr. Ademo. Kuma shi ne ya maye gurbi na lokacin da na je gida hutu.
A sanye ta ɗauko kanta suka haɗa ido da Baba Tunde. Shi ma zabura yana nuna ta da hannu. Hafiz ya shiga abinsu da kallo yana mamakin razanar da suka yi. Asiya miƙewa ce ta bar gurin, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Hafiz ya kalli Baba Tunde ya ce, "Baba Tunde, ko ka san my wife ɗina ne?" Baba Tunde ya saurin girgiza kansa yana shafa fuskarsa. Ya ce, "Da farko na yi mata kallon sani, sai kuma daga baya na gane ba wacce na sani ba ce. Shi yasa ka ga na nuna ta da alama kamar na santa." Hafiz ya girgiza kansa ba don ya yarda da maganar ba. Ya ce, "Okay." Kallon Mubarak ya ce, "Magariba ta, ya kamata mu tafi gida haka." Baba Tunde ya mika masa hannu cikin yanayin Hausarsa ya ce, "Ni ma zan wuce gida, sai mun haɗu a gurin aiki gobe." Hafiz ya ce, "Okay, ka gaishe da iyali." Baba Tunde ya nufi motarsa jikinsa duk a sanyaye. Hakika wannan yarinya ita ce yarinyar da ta kasara mishi rayuwa. Domin ko daga bacci ya farka fuskarta ba za ta taɓa ɓace mishi ba. To gashi ya ci alwashi a kanta sai ya ɗauki fansa. Gashi kuma yarinyar ta kasance matar Hafiz, yaron da yake ganin kimarsa. Idan ya kasance yarinyar ta tona mishi asiri a gurin Hafiz ɗin, shin da wani ido zai iya kallon sa? Wannan shine kaɗai fargabar da take damunsa. Maganar ɗaukan fansa ya ajiye ta gefe, don yana ganin a gurin ɗaukan fansar ne girma da mutuncinsa zai zube a idanun waɗanda suke ganin shi da mutunci a ma'aikatar ɗan uwan nashi. Asiya sai da ta ci kukanta ta koyi sannan ta faɗa Hafiz tsakaninta da Baba Tunde. Hafiz ya ji wani irin kishi ya murɗe mishi ƙirji. Wannan ƙaton ya wurin shi ne da ya yi nufin cutar masa da abar ƙaunar shi. Jiya gaba ɗaya ya tsane shi, ya dinga zaginsa yana kwashe mashi albarka. Har da cewa sai ya ɗaure shi. Don gobe a shirye zai je gurin aikin, idan ya sake yi mishi maganar banza to allura ce za ta tono garma. Asiya ganin yana fusata sai huci yake, ya sa ta dinga ba shi haƙuri. Tana rarrashinsa. Ta ce, "Abu ya faru shekara kusan 8, to me ya amfani tayar da shi? Yanzu na san shi kanshi cikin nadama yake gami da dana sani. Kuma ya Allah bai bashi ikon cutata ba. Kaga sai kawai a bar magana ta wuce. Idan ka ce zaka dawo da ita, ni zaka zubarwa da mutunci." Ya sauke ajiyar zuciya haɗi da miƙewa ya nufi bedroom ɗin. Ta miƙe ta bi bayansa. Kawai sai ta gan shi yana zuƙar sigari. Ta ce, "Kuma ka rasa ina zaka zo kana shan ka riƙa shan sigari sai ɗaki na? Ni dai dan Allah ka fita." Tsaki ya ja ya miƙe, shi san ya ma manta a inda yake, shi yasa ya kunna sigari a gidan. Bacin ran da yake ciki yasa ya ji idan ba ita ya sha ba to zai iya samun matsala. Harabar gidan ya fita ya zauna ya dinga zuƙa yana fesar da hayaƙi ta baki ta hanci. To kamar yadda ya faɗa din hakan ne ta kasance. Ko da ya je gurin aikin kasa sakin fuska yayi, yana ta jiran Baba Tunde ya zo masa da wata magana, ya yi mashi tijara. Har suka tashi daga aiki bai ga gilmawar Baba Tunde ba. Motarsa ya shiga ya tafiyarsa gida. Baba Tunde kuwa yana sane yake kafkaf da haɗuwarsa da Hafiz ɗin, don ya san tilas zai samu labarin abin da ya faru. Wata irin kunya yake ji. Sai da suka yi sati 2 suna wasan buya da Baba Tunde. Har Hafiz ɗin ya fahimci Baba Tunde yana jin kunyar haɗuwa da shi. Sai ya ɗan sassauta wa zuciyarsa. Lokacin da suka haɗu gurin mitin ya miƙa mashi hannu suka gaisa. Nan ma babu wata cikakkiyar walwala. Tun daga lokacin Tunde ya fahimci ya samu labari har aka tashi daga gurin mitin ɗin bai bari sun sake haɗa ido ba. Bayan shekaru 2, alhamdulillah, kamar yadda Hafiz ya wa mahaifin shi alƙawarin zai bar aiki a ƙarƙashin kamfanin Mr. Ademo, ya cika mishi alƙawarinsa. Ya dawo babban kamfaninsu da aiki inda suka ci gaba da bunƙasa shi. Suka kuma sake gina wasu ƙananan kamfani guda biyu. Dawowar Hafiz ma'aikatar mahaifinsa ta janyo musu alkhairai da yawa. Suka zama abin kwatance a tsakanin jama'ar gari da masu harka da su. Hafiz da Asiya da 'ya'yansu suka tare a sabon gidansu da ke Na'ibawa. Gida ne na gani na faɗa. Hafiz ya gina da guminsa da halalinsa, babu abin da bai zuba ba a ciki na jin daɗin rayuwa. Hakika Allah ya bashi duniya, sai dai kuma ya nemi lahirarsa. Rayuwarsu suka ci gaba da gudanarwa tare da 'ya'yansu uku, Affan, Adnan da Little Baby Rahima. Shekararsu ɗaya a gidan Hafiz ya biya musu aikin haji. Inna Wura, Momi Farhana, Profesa Mishani da Gaje, ta bawa da Ladidi mai aikinsu. Da shi kanshi uban gayyar da iyalansa gaba ɗayan suka nufi ƙasa mai tsarki domin sauke farali. To, alhamdulillahi masu sauraro, alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Da Wata a Ƙasa. Littafi mai cike da tunatarwa da darussa kala-kala da kuma abin tausayi. Ina fatan Allah ya ba mu ikon Amfani da darussan da ke ciki. Abubuwan da ba mu kyau kuma Allah ya kare mu daga faɗawa cikinsu. Ina roƙon Ubangiji kuma ya yafe mana kurakuran da muka yi a cikin wannan karatu. Ladan kuma Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a cikinsa. Ni ce tawo kamar kullum Maman Hanim nake fatan sake kasancewa a cikin wani sabon littafin namu. Da fatan Allah ya bar zumunci ya ƙara sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.